Yanzu a zo a ce Allah Ubangiji kai, a ce Allah kafiri yayi ka, ya zaka ji ka? Kawai ka duba rayuwar kafiri, a ce kai ma kafiri ne. To kuma sai Allah ya ce kai mai da kai mumuni, ya mai da kai musulmi. Shi ta wani lokacin wallahi muna kuskure, ya kamata wata ranka samu lokaci ka kalli rayuwar kafiri wanda Allah ya haramta a musulunci bai ba shi ba, kai kuma ka duba rayuwarka ka gani. Ka ga mutum ya yi sama da mahaifinsa ya buga da ƙasa. Kai ka haife shi amma ya ka da kai. Kuma makota su fito su ce mai kai ne baban baka jin magana. Kai kuma Allah bai maka haka ba. Allah ya baka ɗa, duk abin da ya ce yana so in ka ce ya bari sai ya ce to baba. In ka ce za ka tsine masa ya ji tsoro. In kana an ne kace za ka tsine babanka, za ka tsine a ɗanka, kafin ka ce za ka tsine masa shi ya tsine ma. To me za ka yi? Ya sha giya ya bugu. Da idanunmu da idanunku za ku tadda mutum dattijo a tsari na kallon fuska, walla za ka zo ka da shi yana tafiya yana tangaɗi yana faɗuwa, ya faɗa a cikin kwatami, a ɗauko shi yana wari, ya yi kashi ya fitsari a jikinsa. Dalili shine shi ba musulmi ba ne. To kai kuma Allah ya baka musulmi, Allah mai da kai musulmi. Wannan bai isa ka gane cewa kawai amfana ka aka yi ba. Shi za ka ce ba a tambaye ka komai ba, a'a, musuluncin aka baka. Ka siffanta da shi ka zan mutum. Duk inda kake ka riƙa kallon kanka mutum. Da idona na je kudancin Najeriya na tadda da uwa da ya suna dambe kan nan ba mai raba su. Ban san ko an fahimta ba. Babu wanda yake ma raba su. An koma ana kallon su ana da kuwa tsakanin uwa da ya. Mai laifinsu? Ba su da addini. Shi kenan. Kai kuma Allah bai yaka haka ba.